Ƙasashen yamma kamar Amurka da Jamus da Italiya na gargaɗin mutanensu da su fita su bar Mali saboda rashin tabbacin tsaro, in ji su. Yayin da motoci da babura ke kwana kan layi a gidajen mai, Mali ta auka cikin matsanancin ƙarancin man fetur, musamman babban birnin Bamako. Tun a watan Satumba ne mayaƙan ƙungiyar JNIM mai iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida suka toshe hanyoyin shigar da mai cikin Mali. 'Yan tada ƙayar bayan na farwa tankokin man fetur da suka taso daga Senegal ko Cote d'Ivoire, inda suka makure wuyan tattalin arzikin ƙasar wanda tuni yake cikin mawuyacin hali. An ba da rahoton cewa ɗaruruwan motocin dakon mai sun yi cirko-cirko a kan iyakokin ƙasar. Sojojin Mali suna ƙoƙarin yi wa kwambar tankokin man fetur rakiya zuwa Bamako, inda wasu ƙalilan ke kai labari, amma ana yi wa wasu kwanton ɓauna a hanya. Wasu gidajen mai a Bamako sun rurrufe, abin da ya sa wasu mazauna birnin suka koma tafiyar ƙafa, wasu kuma suke amfani da babura, yayin da wasu suka gwammace su zauna a gida. A yanzu titunan Bamako sun ɗaɗe, babu kare kaina da cunkoso da aka saba gani. Gwamnatin soji ƙarƙashin Janar Assimi Goita a farkon watan Oktoba ta baiwa al'umma tabbacin cewa matsalar ta ɗan lokaci ce, sai dai ba a ga haka ba. Lamarin ya ci gaba da ƙazancewa, an rurrufe makarantu da jami'o'i a faɗin Mali. Ministan ilimi Amadu Sy Savan ya sanar a kafar talabijin ɗin ƙasar cewa za a rufe dukkanin makarantu har zuwa ranar 10 ga watan Nuwamba. Hukumomi na yin duk mai yiwuwa, in ji shi, don kawo ƙarshen ƙarancin man fetur ɗin kafin a sake buɗe azuzuwan karatu a ranar 10 ga wata. Mali ƙasa ce da ke cikin lungu a Sahara. Don haka duk man fetur ɗin da ake kaiwa yana shiga ne ta kan titi daga ƙasashe makwabta. A makon jiya, ofishin jakadancin Amurka a Bamako ya ce zai fitar da jami'an diflomasiyarsa da aikinsu bai zama dole ba tare da iyalansu daga Mali. Ya ce katsewar man fetur ɗin ya shafi wutar lantarki kuma yana iya hargitsa ɗaukacin sha'anin tsaro. Sojoji sun samu goyon bayan ɗimbin al'ummar Mali lokacin da suka ƙwace mulki bisa alkawarin shawo kan matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar ƙasar, wadda ta harzika wani tawayen 'yan aware a arewa da ƙabilun Azbinawa kafin daga bisani masu iƙirarin jihadi su ƙwace shi.